Jihar Bauchi ta bayyana cewa za ta bayar da tallafi domin gyara gadar da ruwan sama ya karya wadda ta haɗa jihohin Bauchi da Gombe. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa aƙalla jihohin Najeriya 19 ne za a fuskanci mamakon ruwan sama wanda ka iya janyo musu ambaliyar ruwa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane bakwai tare da hallaka mutum guda a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani mutum da ke safarar miyagun ƙwayoyi wanda ya bayyana kanshi a matsayin jami'in hukumar NDLEA. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 28 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa akalla jihohin Najeriya 19 ne za su fuskanci mamakon ruwan sama wanda hakan ka iya janyo musu ambaliyar ruwa. Coordinator hukumar na jihar Legas Ibrahim Farinloye ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Farinloye ya ce daga cikin jihohin da za su fuskanci ambaliyar ruwa sun haɗa da Delta, Ekiti, Ondo, Lagos, Anambra, Ogun da kuma Nasarawa. Sauran sun haɗa da Cross River, Bauchi, Jigawa, Ogun, Kwara, Osun, Zamfara, Sokoto, Adamawa, Taraba, Benue, Imo da kuma jihar Abia. NEMA ta ce jihohin za su fuskanci ambaliyar ruwan ne a watan Agustan da muke ciki. Wasu da ake zargi 'yan bindiga, wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wasu mutane bakwai tare da hallaka mutum ɗaya a cikin ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Wani mazaunin yankin mai suna Isiyaku Bungudu ne ya Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wasu mutane bakwai tare da hallaka mutum ɗaya a cikin ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Wani mazaunin yankin mai suna Isiyaku Bungudu ne ya shaida wa Channels TV faruwar lamarin. Bungudu ya ce masu garkuwar sun shiga yankin ne da safiyar yau Litinin ɗauke da muggan makamai. Isiyaku ya ƙara da cewa zuwa 'yan ta'addan ke da wuya suka fara harbin sama domin tsoratar da mutanen yankin kafin daga bisani kuma suka hallaka mutum ɗaya a yayin harbin. Kazalika ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutane bakwai ne a ciki har da ɗan sarkin Bungudu Abdulrahman Hassan da wani ma'aikacin hukumar kula da harkar noma ta ƙasa da ƙasa wato IFAD Abubakar Espada. Isiyaku Bungudu ya koka kan yadda hare-hare da ke ƙara ƙamari a hedikwatar hukumar da wato ƙaramar hukumar duk da kasancewar garin Gusau babban birnin jihar na kusa da yankin. Bungudu ya buƙaci da gwamnan jihar Dauda Lawal Dare da ya naɗa masu ba shi shawara akan harkar tsaro domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. A nan kuma wani jigo a jam'iyya mai mulki ta APC Uche Nwosu ya bayyana cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai hana tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso dawowa jam'iyyar ta APC ba. Uche ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyarar goyon baya da ya kai wa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Abuja. A yayin jawabin Uche ya ce Ganduje ba zai hana duk wani mai sha'awar shiga jam'iyyar su ta APC ba. Nwosu ya ƙara da cewa Ganduje zai yi farin ciki idan mutane na shigowa jam'iyyar ta APC wanda hakan ka iya ƙara wa jam'iyyar ta APC ci gaba. Kwankwaso ci gaba ya ce shigowar Kwankwaso APC zai taimaka wa Ganduje a Kano kuma hakan ka iya haifar da sulhu a tsakaninsu. Kazalika ya ce yin sulhu Kwankwaso da Ganduje ka iya dawo da ƙarfin dimokuraɗiyya a Najeriya.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya ko kuma Twitter a tsayin Matashiya ko kuma yi na ra'ayi ta kan lamba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa zai bayar da tallafi domin gyaran gadar da ruwan sama ya lalata akan hanyar da ta haɗa jihohin Bauchi da Gombe a cikin mako guda. Hakan ne haka wato gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara ƙauyen Kalajanga da ke cikin ƙaramar hukumar Kirfi a jiya a ranar Lahadi. Bala Muhammad ya ce a halin yanzu hanyar tana cikin wani hali wanda hakan ka iya jefa al'ummar yankunan cikin wani hali mara daɗi. Kazalika gwamnan ya ce rashin gyara hanyar akan lokaci ba ka iya haifar da rashin jin daɗi da walwala ga mutanen yankin har ma da masu wucewa akan hanyar. Sannan gwamnan ya buƙaci ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta sake duba akan aikin gyaran hanyar Bauchi Gombe zuwa Taraba da aka bayar tun a shekarar 2018 da ta gabata. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani ɗan fashi da makami mai suna Akim Ono Koko wanda ya bayyana cewa wani sifetan 'yan sanda mai suna Ola ne yake ba su makamin yake ba su bindigun da suke amfani da su wajen aikata ta'addanci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Omolola Odutola ce ta bayyana hakan a ranar Lahadi. Kakakin ta ce an kama matashin ne akan babbar hanyar Sagamu zuwa Ijebu Ode a lokacin da jami'an su suka tare kan hanyar tare da jagorancin kwamandan yaƙin Ijebu Ode ko da suka kai sumame a yankin. Omolola ta kara cewa an kama wanda ake zargin ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare a cikin wata mota ƙirar Toyota Camry a lokacin da ya nufi yankin na Ijebu Ode, inda suka bayyana bayan yunƙurin kama su suka. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani ɗan fashi da makami mai suna Akim Owoneniko wanda ya bayyana cewa shi ɗan fashi da makami ne wanda Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta samu nasarar kama wani ɗan fashi da makami mai suna Akim Owone Koko wanda ya bayyana cewa wani 'yan sanda mai suna Ola ne yake bashi bindigu da suke amfani da su wajen aikata ta'addanci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Omolola Odutola ce ta bayyana hakan a ranar Lahadi. Kakakin ta ce an kama matashin ne a kan babbar hanyar Sagamu zuwa Ijebu Ode a lokacin da jami'an su suka tare tare da jagorancin kwamandan yankin Ijebu da suka kai sumame a yankin. Omolola ta kara cewa an kama wanda ake zargin ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare a cikin wata mota ƙirar Toyota Camry a lokacin da ya nufi yankin na Ije Ido, inda suka bayyana yunƙurin kama su da kuma jami'an suka yi musu wanda hakan ya kai ga sun tsere har zuwa cikin daji. Kakakin ta kara cewa bayan sun tsere jami'an su suka gudanar da bincike a yankin inda suka yi nasarar kama Akim wanda ya saka kayan jami'an sa kai a yankin. Ya ce bayan kama Owoni Koko jami'in sun bincika cikin motarsa inda suka samu kayayyaki na laifi da dama, ciki har da wata bindiga ƙirar gida da kuma harsasai mabambanta sama da guda 100. Sannan jami'ar ta ce jami'an 'yan sanda sun je gidan ɗan fashin inda suka gudanar da bincike ta kai ga sun gano ƙarin wasu manyan makamai, motoci da kuma miyagun ƙwayoyi. Ta ce bayan sun kammala bincike a kansa za su aike da shi domin yi masa hukunci. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi wanda ya bayyana cewa shi jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ne na ƙasa NDLEA.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin shi ne ya bayyana ya tabbatar da kama wanda ake zargin a ranar Lahadi. Kakakin ya ce an kama mutumin ne ɗauke da ƙwayar marshmallow mai nauyin kilogiram 4. Benjamin ya bayyana cewa bayan kama wanda ake zargin, rundunar bata tuntuɓi hukumar ta NDLEA ba domin tabbatar da cewa ko jami'in ta ne wanda ake zargin. Wata majiya daga jami'an 'yan sandan sun bayyana cewa a binciken farko da aka gudanar, wanda ake zargin ya bayyana sunan shi a matsayin Keleti Tuwe Meji, sannan yana aiki ne da ofishin NDLEA da ke ƙofar farko ta tsibirin Tin Can da ke jihar Legas. Majiyar ta ƙara da cewa wanda ake zargin ya bayyana cewa wani na sama da shi ne yake bashi ƙwayoyi da aka kama shi da su. Masu kallon mu, duka duka a muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV. A madadin Etan Tattasa Abubakar Murtala Ibrahim Muhammad Tudun Fulani ya sada da kuma Khadija Ahmad ta nake samu kasance cikin ƙoshin lafiya.